Mai gidana ne. Idan na tafi Gimi, akwai Sarki Sule, mai gidana ne. Idan na tafi Nasarawan Doya, garin su Kogi na Bello, fara mai ran banza, mai gidana ne. To duk waɗannan mutanen da na gaya maka, yawancinsu matasansu waɗansu suna nan. Idan na tafi Ikara, da na isa in je gidan Guna, gidan su Hamisu.
Gidan Guna.
Gidan Guna. Ai gidan wata matsiyaciyar mafarauciya ce, mace.
Mace.
In ka ta shawo kokara, in ta sha binjima, ta murza maka hular saƙi, ta riƙe gariyo da gora mai hainiya da kwari da bakanta, ce za ka yi namiji ce.
Ita Gunan koko?
Eh, mafarauciya ce mace.
Mace ce?
Sosai ma kuwa.
'Yar tauri.
Ta gaske, ba wai ta labari ba. To duk ita ta haifi su Hamisu, sun kai wajen su 10 mata da maza. Idan kai gabar da gidan su Hamisu akwai.
To ita tana farauta?
Ta rasu, tana farauta da sosai ma kuwa. In ka ga ƙartin da suke bin ta mutanen Kura sai kai mamaki.
A baya?
Jaruma ce a baya. To idan ka baro gidan Guna, za ka taho garin su Bahago, wannan gari Furana. Gidana ce Furana. Akwai Bahago yana nan, abokina ne, zancen da ake yanzu shi ne sarkin dawa, tare suke da Hamisu, ba sa rabuwa. Saboda an yi sulhun Kura da Yada Kwarin, ba a rabuwa. Da idan ka je kasuwar Ikara, ga wata kamfa nan daga gabar da hanya. Duk wanda ka gani a saman kamfan nan wiwi yake sha. Da ya hango 'yan sanda sai ya gangare ya gudu. Su kansu 'yan sandan ba su da yadda za su kama mutanen. Saboda duk inda za ka zagayo daga gaba ɗin nan ana kallon ka. To sai su tafi can kan kamfan nan. In ka ga mutum a saman kamfan nan, to wiwi ake sha.
Nan za a yi dangwal.
Eh, da wanda yake mafarauci da wanda yake ba mafarauci ba da 'yan zara da nan za a je a yi ta yin wuri. Dare yayi kowa ya gangare ya kauce kuma ya tafi unguwarsu, sai kuma wani lokaci.
A ƙara haɗa dangwal.
Eh, yanzu duk an zama ɗaya, an daina faɗa. Alhaji.
An zama aminan juna.
Kurum. Ka ji mutum yana cewa ai bai yarda da sulhu ba, to ba zan ƙaryata shi ba. Ban san iya ƙoƙarinsa ko bajintarsa ba. Amma ni na san sanda ake sato kasa kasa ni nan. Ina jin inda na saka ƙafa bai isa ya saka ta ba. Yawwa. In ma yana yin kuraren da barazanar ƙarshenta iya unguwarsu yake, iya area unguwarsu. Zan tafi Kaduna, zan tafi Zaria, zan tafi Jos, zan tafi Katsina, zan tafi Zamfara, zan tafi Kebbi, zan je Sokoto, zan shiga Neja. Ka san ko nan iya gudu na kan in zo gida, eh, na ma mutu.
Gaskiya.
Amma shi kenan yau sai aka ce ana wasa, ina damuna, bari in tafi ɓita in za a yi wasa in ja fitina. A bari in tafi Sabon Garin Ƙayo in za a yi wasa in ja fitina.
Duk gida ce.
Ko Ƙarƙari in ja rigima, ko Riga in ja rigima, ko Zango ko Getso ko Zangon Malam Gwani. Me ya burgiya ta? Da ana haya haya da an leƙo, ai wane ne ma. Wani ma sai ka ji ya ce ɗan ɗan wane ne. Ko kuma sunan babar shi wance.
Ko baban su wane ne.
Eh, ko baban su wane ne. Ka gane?
Gaskiya ne.
To ni zan tafi gurin da ba dangin iya babu na baba Alhaji. Ka zo na zo. Kai mun ba daidai in maka. Eh. To yanzu tuwo ya huce. Kowa ma ɗan tauri ne. Yanzu wannan me ka gani wannan?
Wannan barbara ce.
To kaga ana ci mata magani. Amma wani ce zai ba a ciwon barbara magani. Ni da nake na ci na sha ta ratsa ni. Ko bacci nake ka ce ga ɗan marmarar nan zan gaɗe ta. Domin yanzu ni yanzu wannan a gurina da ƙuli da siga da rake duk ɗaya ce a gurina.
Subhanallah.
Yanzu kai in na baka nan na ce ungo ka gaɗe ta, ba za ka gaɗe ta. Ka ɗan jarraba mana ka gani ko.
Dai in cire haƙora in wawulo.
To duk sanda ka samu lokaci zan ɗebo maganin, zan daka, zan baka. Ko ba komai idan ka sha wannan Ta riga ta ratsa jikinka, ba fata ake ba. Allah ya kawo yanayin zamani yanzu. Wani sai ya ja maka. Za ka iya tafiya unguwa ka je ka tarar da gari ana rikice-rikice, ana ta jifa. Da dutse ne, da marmara ne, da meye da kana ji, in dai ka ci wannan ka sha wannan ya kama jikinka haka da nema ka ji zafi?
A'a, ba komai.
Ba ka ji zafi ba? To ko jifa aka wurga goma duk inda ya same ka haka za ka ji. Sai dai ya faɗi ƙasa. Ko ƙwarzane ba za ka gani ba a jikinka.
Allah ya kare.
Allah ya kare. Sannan kuma yanzu wannan da kake ganin ta. Idan na haɗa maka maganin ka riƙa shan shi, ka san a abinci ko a burodi ko a shinkafa ko a fura ko a kunu ko a koko ko a wake, za ka iya cin tsakuwa. Ta taru ta taru ƙarshenta a cikinka a ce sai an maka operation.
Eh, sai an aiki ba.
Sai an wa mutum aiki.
Haka ne.
To in Allah ya yarda wannan, in dai ka dimanci shansa, idan ma tsakuwa ce a cikin 'yan hanjinka, in Allah ya yarda ya sun narke, ko ka kasiyo ko ka fitsara ba ma za ka san ka yi ba. Ita ce wannan ka gani in kai mata haka. Da sunan Allah, ba ni ke yi ba, Allah ne.
Subhanallah.
Ka gani? Ka zama ƙasa. Ni a gurina ka ganta.
Gaskiya ne.
Ko bacci nake ka tasan zan mata haka. In kuma za ka ɗan jarraba ga ta nan ka ɗan sa haƙorinka ka ji.
Wannan sai dai ku ɗin.
To ai ta nake likita yana ba da magani a yi mutum allura.
Likita ai bai da maganin marmara.
To yanzu wannan ka san an ce asiri ba mamaki.
Eh mana. Eh, ɗan tsaya.
Asiri ba da cinsa yake kama mutum jiki ba.
Na'am.
Ka kula, idan ka ga mafarauci ya ce da kai wane zan baka magani kaza, wane zan baka magani kaza, wane zan baka magani kaza, to ban ce da kai ba ya da shi ba, amma dai akwai kuri a ciki. Da kake ganin ba ma saurin ba mutum magani, shi asirin ƙarfi yadda ka san maganin majina haka yake. Idan wani ya sha maganin majina sai ka ji ya ce wallahi tallahi da ya fara ba haya yadda ka san zai suma. Yadda ya nemi ruwan sanyi, ya nemi ƙanƙara, ya wawwatsa a jikinsa sannan ya tsaya. To wani in ka ɗau ƙulli biyar ka ba shi, in ya haye ko ba haya ko canzawa ba zai ba. Kaga sai ya ce ka cuce shi. Shi magani sai an tsaya kai da fata an yi shi zai kama jikin mutum. Amma ba kai ɗaya biyu ka ce shi kenan ka gama ba zai yiwu ba.
Kama ya Na'am.
Eh, ba zai yiwu ba. In dai ba kasafai ba za a baka ba. Kasafai ne yanzu idan aka ɗebo shi kana fita daga gidan nan naka ka shafa a duk inda za ka shafa. To ka kiyaye har ka je ka dawo a wannan ranar ba inda ƙarfi zai kama ka. Amma in dai ka ƙetaro ƙofar ɗakin ƙofar gidanka to ya karye. Sai dai kuma gobe in ka fita sai ka sake.
Shi kawai na dai ɗan nuna wata gwaninta ce.
Shi kasafai fuke shi na rana ɗaya ne kawai. Eh, na nuna gwaninta ne a gurin wasa. Yau za a yi wasa na ga dama nan sai in fita cikin gonar can ta sai in fito da ƙoƙo sai in a cika shi da ruwa. In danƙi garin magani in zuba in sake zubawa in kaɗa shi. Sai kowa ya zo ya sha ya shafa a fuskarsa.
Ko da ma ba mafarauci ba ne.
Ko ba mafarauci ko baka taɓa cin maganin ƙarfi ba. A wannan ranar ka zo ka sha wannan ka shafa jikinka kawai ka tafi. Duk inda ka saka a kanka ƙarfi in Allah ya yarda a wannan ranar ko ina ne dadir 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 ba za ta kama shi ba.
Ba za ta kama shi.
Sai a yi wasa lafiya ɗan kallo lafiya. To wanda bai taɓa cin taurin ba in ya ga kayi wannan ya kaji an ce ai su wane duk ƴan tauri ne.
ko Ko shi yasa ake cewa ƙaurayen gidan biki.
Yawwa.
Ba farautar ake ba.
Ba farauta ake ba amma ƙauraye ne na gidan biki, za a tafi gidan biki bari mu sha magani. Ka gani?
Na'am.
To wannan shi ne.
To abu. Wai ina ji ana cewa mafarauci, ana kuma cewa ɗan tauri.
Eh.
Duk abu ɗaya ne ko ko?
Da bambanci.
To.
Akwai mafarauci.
Eh to.